Ya'malun. Manzo Allah sallallahu ke ba da bayanin, yake buga misali tsakanin mutane da suke ayyukan sabo, mugunyar ayyuka, da waɗanda suke gefe su kuma 'yan ba ruwanmu, ba sa yi kuma ba su hana a yi ba. Ya ce kamar matafiya ne su dukan suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa, waɗancan suna ƙasa, waɗannan kuma suna bene na sama. To kaga waɗanda suke sama su ne suke kusa da inda za su iya ɗebo ruwan teku in suna buƙata, amma wanda ke ƙasa dole sai ya hayo inda na sama yake kafin ya ɗebo ruwan. To da sun bukaci ruwa sai su hayo sama su ɗebi ruwa sai su koma, da sun bukaci ruwa sai su sake maimaita haka. Sai suka ce bayan Allah mun dame ku da yawa, abinda muke gani bari mu huda jirgin nan daga nan ƙasa sai ruwa ya shigo ciki, kaga ba sai mun yi ta zuwa muna muku shiga da fice ba. Manzo Allah ce in suka kama hannunsu suka hana su huda jirgin, to za su kai gacci sun tsira tare. Amma in suka ƙyale suka ce ku huda ba ruwanmu, mu ba mu ne muka huda ba, to gaba ɗaya za su hallaka. To kaga wancan hadisi daidai da ka ɗora shi a daidai nan, wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allaha shadidul iqab,